Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan mutane matafiya waɗanda 'yan bindiga suka ƙona a jihar Sokoto. Gwamnan jihar Borno ya umarci ƙungiyoyin da suke baiwa 'yan gudun hijira tallafi da su janye tallafinsu. Wasu mafarauta sun kama wasu da ake zargi 'yan bindiga ne mutum uku a lokacin da suka yi musayar wuta a dajin jihar Kogi. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwarta akan cewa ƙasashen duniya masu tattalin arziki za su iya ɓoye rigakafin cutar corona nau'in Omicron. A yau muna 4 ga watan Jumada Ula shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiyya. Ga labaran kamar haka. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi Allah wadai da kisan mutane matafiya a jihar Sokoto. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina shine ya fitar da saƙon ta'aziyya kuma ya bayyana cewa bai ji daɗin lamarin ba. Ya ƙara da cewa wannan lamarin yana buƙatar gudunmawar al'umma domin magance matsalar tsaro a Najeriya. Shugaba Buhari ya bayyana cewa jami'an tsaro za su yi aiki tuƙuru domin ganin an magance matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. A yammacin Talata ne 'yan bindiga suka ƙone wasu matafiya da ransu a cikin mota a kan hanyar ta tafiya jihar Sokoto. Tuni aka yi jana'izar matafiya da 'yan bindiga suka ƙone. Aƙalla mutanen sun kai su 23, daga cikinsu akwai jarirai sabuwar haihuwa. Matsalar tsaro na ci gaba da ƙara ƙamari a Najeriya, inda 'yan bindiga suke ci gaba da kai hare-hare duk da gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ana samun nasara a kan 'yan bindiga. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya umarci ƙungiyoyin da suke baiwa 'yan gudun hijira tallafi da su janye tallafinsu. Gwamnan shi ne ya bayyana hakan a wata wasiƙa da ya aikewa ƙungiya ta hannun ofishin da yake tallafawa 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Laraba. Wasiƙar ta bayyana cewa ya kamata ƙungiyoyin su mai da hankali kan bunƙasa harkar dogaro da kai kuma su janye tallafin kayan abinci ga 'yan gudun hijira. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin ta ƙudiri aniyar tallafawa 'yan gudun hijira domin su dogara da kansu da kuma fita daga ƙuncin talauci. Hakan ya sa gwamnatin ta yanke shawarar rufe dukkan sansanin 'yan gudun hijira na Maiduguri a watan Disamban da muke ciki. Ya ce rufe sansanin zai kawo ci gaba da dama wajen ganin al'umma sun dogara da kansu da ma ƙarfafa musu gwiwa domin su tallafi rayuwarsu. Wasiƙar ta ƙara da cewa umarnin hakan ya shafi dukkan ƙungiyoyin gida da na ƙasa da ƙasa. Gwamnan ya ce za a dinga raba taimakon ne ga 'yan gudun hijiran da ke cikin al'umma. Kuma gwamnatin ta buƙaci ƙungiyoyin da su nemi shawarar gwamnati domin kaucewa cin karo da juna. Yanzu haka an rufe sansanin 'yan gudun hijira huɗu da ke jihar Borno. Wasu mafarauta sun kama wasu da ake zargi 'yan bindiga ne mutum uku a lokacin da suka yi musayar wuta a jihar Kogi. Ɗaya daga cikin mafarautan ya bayyana wa jaridar Daily Trust cewa mafarauta tare da shugaban ƙaramar hukumar Adavi ta jihar Kogi Joseph Samuel Omuya shi ne ya jagoranci kai harin a yayin da suka samu labarin 'yan bindigar sun shiga dajin a jiya ranar Laraba. Ya ƙara da cewa shigarsu ke da wuya suka buɗe wuta a cikin dajin, inda su ma mafarautan suka buɗe musu wuta. Kuma wasu daga cikin 'yan bindigar sun tsere da raunin harbi, kuma waɗanda aka kama an miƙa su a hannun jami'an tsaro domin gudanar da bincike. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce 'yan bindigar sun addabi mazauna garin har ma da matafiya a kan babbar hanyar garin Lokoja zuwa babban birnin tarayya Abuja.
Ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya bayyana yadda suke gudanar da ta'addancinsu da kuma yadda suke mallakar manyan makamai da suke amfani da su. Kuma ya bayyana sunayen wasu daga cikin waɗanda suke mu'amala da su. Shugaban ya kuma jinjina wa mafarauta bisa jajircewa don ganin an yaƙi 'yan bindiga, kuma ya yi kira ga dukkan mazauna ƙauyukan da su mayar da hankali a kan sha'anin tsaro da kuma bayyana musu dukkan abin da yake faruwa. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
To barkanmu da dawowa. Rundunar sojin Najeriya ta kashe wasu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da ISWAP a wani hari da ta kai musu a jiya Laraba. Daraktan yaɗa labaran rundunar sojin Birgediya Janar Onyema Nwachukwu shi ne ya bayyana hakan a yau Alhamis. Ya ce sojin sun kai wa 'yan ƙungiyar harin ne akan hanyar Kwadal zuwa Amuda sakamakon labarin da suke samun labarin mayaƙan suna kai hari a yankin. Hakan ne ya sa sojojin suka yi musu kwanton ɓauna kuma suka buɗe musu wuta. Sojojin dai sun samu nasarar ƙwato bindigu da harsasai 60 da bindiga da harsasai 62 da kuma gurneti uku da kuma kekuna uku sai babur guda ɗaya. Ko a kwanakin da suka wuce sai da mayaƙan Boko Haram suka kai hari sansanin sojin tare da kashe jami'an sojin biyar. Aƙalla 'yan sanda 20 ne aka kuɓutar da su daga hannun 'yan bindiga a jihar Yobe. An kuɓutar da su ne kuma aka kori 'yan bindiga daga wasu ƙauyuka da ke cikin Yobe tare da kuma kashe wasu da dama daga cikinsu. Rundunar sojin ta bayyana cewa 'yan bindigar sun sace 'yan sanda ne a wani hari da suka kai musu a sansaninsu da ke Buni Yadi da ke jihar Yobe. Muƙaddashin daraktan yaɗa labaran rundunar shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai, ya ce a kwanakin nan aikin rundunar soji ne yake ci gaba da gudana. Ya kuma ƙara da cewa sun kori 'yan bindiga daga sansaninsu kuma wasu Kuma wasu daga cikinsu sun yi mubaya'a. An kuma kashe 'yan bindiga 62 tare da kuma kama mutum 28, kuma an ƙwato makamai 54, alburusai 144 daga hannunsu. Kuma an samu nasarar ƙwato dabbobi 101 da kuma jami'an hukumar 'yan sanda daga gurinsu su 20 wanda suka yi daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su a ofishinsu, kuma sojojin garin Buni Yadi ne suka kuɓutar da su. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana damuwarta akan ƙasashen duniya masu yawan tattalin arziki na iya ɓoye rigakafin annobar cutar corona nau'in Omicron sakamakon yadda take ƙara yaɗuwa a duniya. Daraktan hukumar WHO mai kula da ɓangaren rigakafin cutar ita ce ta bayyana hakan, ta ce wannan lamari zai iya kawo cikas da barazana ga sauran ƙasashen da ba a yi musu rigakafin ba. Wasu daga cikin sauran ƙasashe masu tattalin arziki suna shirya yadda za su ci gaba da gudanar da rigakafin cutar corona karo na uku domin kawar da nau'in cutar ta Omicron. Ta ƙara da cewa akwai damuwa domin sauran rigakafin da ake da shi ba zai ba da kariya ga al'umma daga cutar Omicron ba. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda suka sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad Ruskuwa. Ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu kwana lafiya.